Kun san al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama 'yan gata ne a wurin Allah, ta yadda babu wata al'umma idan ka tara dukkan duniya da za su samu lasisin shiga aljanna da yawa irin al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya yi wa manzan Allah wannan gatar. Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana yana zaune a cikin sahabbansa, ya ce, amma tardauna an takunu rubu'a ahlil janna? Shin ba za ku karɓa ku yi godiya ba, ku ji daɗi a ce Allah ya sa ku ne 1/4 adadin duk 'yan aljanna? Ku za ku kwashi 25% ɗin dukkan candidates ɗin aljanna? Sai sahabbai suka yi kabbara, suka ce Allahu akbar, ai wannan babban albishir ne. Allah ya fara halitta tun daga zamanin Annabi Adam, wannan al'umma ita ce ta ƙarshe, amma ta zo ta ɗauki 1 over 4 na duka adadin 'yan aljanna, ai dole a yi kabbara. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, amma tardauna an takunu thulutha ahlil janna? To ya za ku ji idan Allah ya ce ku ne 1/3, ya muku ƙari, ba 25% ba, kuna 33%, yaya? Sai suka sake yin kabbara, Allahu akbar. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inni la arju an takunu shatara ahlil janna. Ya ce ni ina ma fatan ku ne 50% ɗin 'yan aljanna gaba ɗaya. Idan kana so ka gane shine ka ɗauki lissafi tun daga kan mutum na farko har zuwa mutum na ƙarshe da Allah zai halitta a duniya. Dukkan waɗanda za su samu aljanna gaba ɗayansu, in dai ka samu mutum biyu, to ɗaya daga cikin al'ummar manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama, ɗayan shine aka raba ma duk sauran al'ummar duniya. Tun daga kan Annabi Adam har zuwa ƙarshen al'ummar Annabi Isa ɗan Maryama alaihi salam, dukkansu za su raba kashi ɗaya ne, sauran kashi ɗayan duka na al'ummar Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Ai za ka ɗan sa tsammani kai ma in Allah yadda kana ciki. To waɗannan kashe-kashe guda uku, Annabi sallallahu Allah maɗaukakin sarki ya ce dukkansu za su shiga aljanna. Abdullahi ɗan Abbas ya ce wa almajiransa, wannan ya nuna cewa dukkan al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam kowa zai shiga aljanna. To idan aka zo shiga aljannan ne sai aka su kashi-kashi. Akwai waɗanda za su shiga aljanna kai tsaye ba ko hisabi. Akwai waɗanda za su shiga aljanna bayan an yi musu hisabi. Akwai waɗanda za su shiga aljanna idan aka yi hisabin ba su cancanta ba, amma sai Allah ya musu ciko. Akwai waɗanda za su shiga aljanna, akwai waɗanda za a yi musu hisabi ba su cancanta ba, list ɗinsu ya faɗa a cikin 'yan wuta, amma akwai rahamar Allah da ta game su ta hanyar ceto, sai Allah ya ba da cetonsu a hannun waɗansu saboda Allah ya nuna darajar su waɗancan ɗin. Sai zama ga list ɗin mutane waɗanda da wuta za su je, amma saboda alfarmar da Allah zai nuna wa waɗansu, sai Allah ce sanadiyar albarkacinka gashi na baka sunayen wane da wane, ka kai su aljanna. Annabawa za a ba su wannan. Kowane annabi Allah zai ba shi adadin mutane da Allah ya ga dama, vakansi na mutane kaza ka ɗiba ka kai su aljanna. Allah zai ba wa mala'iku, sun yi ta yi wa Allah hidima. Wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allah. Lokacin da Allah ya izini aka fara, liman yasha wa yarda, ya yarda wa mala'ikan yayi, ya bashi, ya so, ya zaɓe shi, wa yarda kuma ya yarda da mutumin sai.